Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sa.
Ban san me kake da ni ba, Abdulkadir. Ina iya ƙoƙari na wajen fahimtar da ku, amma kun kasa ganewa.
A'a, dama mu mana jakai marasa ilimi, marasa tunani. Me za ya za mu gane? Sai kai dan karere, kai zaka fi ganewa ai. Kai zaka fi ganewa.
Shikenan, na iya ƙoƙari na kuma Allah ya gani.
Kai, saurara. Ba inda za ka wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka fito mana dukiyar mu. Ka ji na gaya maka wallahi. Ko baka ji ba?
To me kake nufi? Kuɗi ne ya turo an sai masa abin da za a sai masa. Sai ka jira sai ya turo kuɗin ka sannan ka zo ka tare ka ce ba kuɗi. Ba ni guri malam.
Kai, me kake gaya wannan kalmar? An sai soɓorodo. Billahi allazi la ilaha illa huwa sai kun wallahi sai kun fito da dukiyar nan wallahi. Don wallahi ba za mu taɓa barin ku ku riƙe wannan dukiyar ba Allah. Allah ka ji na gaya ma. Allah.
Mayan kuɗi ɗan ƙwaya.
Kai ka ɗan ƙwaya aka san me kake sha? Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka ba da wannan kuɗin. Kai kana wani abun nan uwa mutumin kirki? Allah. Kai wannan gayan ko asire mun ne? Kai wallahi fa ba zai yi. Kai
Masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya. Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya.
Hajara kina ina da Allah? Haba, ai wallahi wallahi ba zai yi ba wallahi. Allah. Hajara!
In ta wadace ka
Hajara!
Gani fa.
Haba. Hajara, an turo miki da kuɗi jiya da Bello ya turo? Nawa aka baki?
Kuɗi kuma ai ba a turo kuɗi da ni ba.
Abin da nake so da ki in an jima kaɗan ki buga masa waya ki ce ya turo miki da kuɗi. Kuma 200,000 zai turo miki. Kuma wallahi in dai baki ba waya ba, na rantse da Allah da ya halicce ni in ba sai na sai da kayan ɗakin ki ba kada Allah ya mun gafara. Wallahi. Saboda ba zai yi ba an ɗau wani ɗan iska an ba shi dama kawai sai rashin mutunci yake wa mutane ya mai da ni saniyar ware ba zai yi ba wallahi.
Kadiri.
Na'am.
Ya na ganka a gida, ina kasuwar?
Ni ba wata kasuwa, ni na baro kasuwa tun ɗazu kawai. Ba zai yi na zo na dawo ne kawai in bi haƙƙin kadin haƙƙin ɗan uwana. Saboda na fahimce ku kuna kun nan da ɗaya hannaye ba ku cewa komai, kun ba ɗan wani ɗan ƙanƙanin yaro ya zo kawai sai juya ku yake kamar wata waina.
Kadiri.
Na'am.
Ashe har yanzu ba za ka daina wannan shiga shara ba shanun ba ko?
Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna.
Ni fa wallahi tallahi na rantse da Allah da ya halicce ni. Wallahi wallahi ba zan naɗa hannu na tsaya yaro ƙarami ya dinka abin nan ba wallahi.
Kadiri. Me kuma ya haɗa ka da turmi kana namiji kake wannan dake-daken?
Ni wallahi mun ma san lokacin da to ya kamata ku yi mun magana a kawo kuɗi. Ni fa ba abin da aka ban har yanzu wallahi. Ba abin da na samu. Kawai an bar ƙaramin mutum kawai da kuɗi sai juya mu yake. Ko yanzu ya mutu ina da gadansa, amma shi kenan ni an bani saniyar ware kawai ina zaune ko yaushe. Wallahi ba zai yi ba wallahi, na rantse da Allah. Shi kenan kawai ya mai da mutane 'ya'yan iska kawai sai dai dinka turo kuɗi kawai wannan eh haba a wallahi ba zai yi ba wallahi.
Dukiya ashe tana saka waɗansu su
Allah in dai da raina a gidan nan, in dai da raina a gidan nan wallahi bai isa ba wallahi. Allah wallahi sai ya Allah. Kuma na gaya mata na ce in dai bata karɓi kuɗin ba wallahi yana sai da kayan ɗakin ta wallahi. Ta buga min waya tun wuri wallahi ba zai yi ba. Ko yanzu ya mutu ina da gadon sa. Ha kawai shikenan ku kun da sa hannu kun daɗe hannu kawai. Sai dai kawai shi kankanin yaro sai an yadda ya ga dama yake juya ku. Kawai shikenan ya mai da mutane garori kawai sai an ɗora shi wakilci. Ya dinka yi cin fuska ne wannan wallahi.
To Allah ya kyauta.
Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya. Amana in ta wadace ka tilas ka samu karɓuwa. Mutane in sun ka zarge ka Allah ya baka garkuwa.
Umaru, shi yasa nake so kai aure.
Adashi zuba shi sai ka jira a ɗi.
Ko banza za ka rage wannan damuwar da take a ranka.
Malam Shehu ka bani tsoro. Banda abinka ai ba rashin aure ne kaɗai ke sa ɗan adam cikin damuwa. Wannan duniya da ta juya ta zama sabata juyata, ai ba lalle ko kana da aure ko baka da aure zaka iya cikin wannan matsala.
To me damuwarka?
Shehu, riƙon amana. Ka san riƙon amana yayi wahala a wannan zamanin. In baka yi da gaske ba har imanin ka sai ya taɓa.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina magana ne akan amana da Bello ya bani.
Amana in ta wadace ka tilas ka samu karɓuwa.
Sa Abdulkadir sun sa wani gaba sosai. Gaskiya na kai bango. Wataƙila zan jefar da ƙwallon mangwaron huta da ƙuda.
Gaskiya ban goyi da bayan ka ba. Duk ƙauyen nan wa yake da kusanci da Bello bayan kai? Kana ganin idan ka saka musu wannan dukiyar za su alkinta ta?
Shehu, ko da ba za su alkinta ba, sai na ci gaba da karɓar maɗaci saboda ina son alkinta dukiyarsu.
Umar, a shawarce kada ka yi wannan gangancin. Ka ci gaba da haƙuri kamar yadda ka saba. Sai dai idan wata matsala kake fuskanta tsakaninka da su, ya kamata ka tunkari Bello ka gaya masa halin da kake ciki.
Gaskiya Shehu, ba zan iya faɗa wa Bello abin da ke faruwa tsakanina da 'yan uwansa ba. Sai dai idan na kasa jurewa, tabbas zan nema kaina mafita.
Ba ki sake ni ba?
Ba zan saka ba.
Ba ki sakan ba? What? Billahi allazi la ke ni ke ka duka? Duka ma kike kawo mun?
Ai kaɗan ka gani ma.
Duka kike kawo mun?
Kaɗan ka gani ma.
To billahi allazi ki saurara fa.
Ai kowa na cikin garin nan ya fito ya ji mu.
Ki saurara na gaya miki billahi allazi. Kwanakin ba haka muka yi da ke, kin san irin dukan tsiyar da na miki wallahi. Wallahi ki saurara.
Da kenan. Ai yanzu baka isa ka da ke ni in tsaya ina kallon ka ba.
Au, ni ke ka duka? Ni ke ka duka? Billahi allazi za ki ga yadda za mu yi da ke. Na rantse da Allah.
Mafita.
Ke wallahi na fi ki tijaranci wallahi. Dalla sake dalla. Sake ni mana.
Ba zan sake ka ba. In ka ga na sake ka a cikin gidan nan to ka bani ne.
Kai. Yarinyar nan ni zaki harke da kafa in haɗi? Billahi allazi la ilaha illa huwa zan gabza miki mari wallahi. Sake ni.
Ba zan saka ba.
To na ji kawai sake ni. Sake ni. Au, ashe kin fito. Bari ina zo. Zan baki na ce kawai. Hai, lalle na rena hankali ce. Hannu take kawo mari a fuska? Hannu take kawo mari? Kai!
Ɗan renin hankali, ɗan renin hankali ne.
Billahi lazi in banda na ji muryarki in na sake ta kada Allah ya min gafara.
Wallahi. So da ya taka wuyanta. Allah.
To ka zo mu ci gaba mana.
Ke a gaban mahaifiyarta ma ba ki ma ɗagan kafa ki wani saurara ba. Eh? Wallahi da na shida ban aure ta ba wallahi.
Yanzu dai tunda ka aura ai shikenan. Fita za ka yi ko?
Eh, fita zan wallahi. Kai. Na wannan riya ƙarfi ne da ita na.
Gaskiya ne mijin mai ƙarfi. Gaskiya. Ikon Allah. Allah. Ina jin ka, to ya aka yi?
Yawa. Yawa ina akwai wani abu da yake damuna wallahi. Na rasa yadda zan muku bayani ma yadda za ku fahimta.
Kamar me kenan?
Ina so lallai dukiyar Bello ta dawo hannunmu. Kuma ya zamto ni zan dinka juya ta.
Kadiri, wai da Allah menene yake damun ka ne? Me yake samun ka haka? Tun yaushe yaron nan Umar yake juya dukiyar nan ta Bello? Ba ku taɓa tashin hankalinku ba sai yanzu a wannan lokacin ku ce a baku ita.
Ke ma yanzu gashi da bakin ki kin ce tun yaushe. Kuma sai ki bari yanzu sai mun gama hattama komai, daga nan sai daga baya mu zo mu miki magana sannan ki fahimta.
Wai da Allah da Annabi me yake damun ka ne, Kadiri?
Ni dai abin da nake so da ke ina dan Allah dan Annabi ki ba mu haɗin kai, da sani zan warware miki komai ki fahimta.
To ina kuma za ka muna magana?
Yanzu zan je wajen mai noma ne. In je mu yi magana bayanin hatsin da aka kai kasuwa.
Ikon Allah. Yaro duk ya firgice?
Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani. Dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan ko a sansani.
Umar, Umar,
Zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani.
Na'am Idi.
Dama tambayar ka nake so na yi. Wai da kai da mu da kai, wa ya fi kusanci da Yaya Bello?
Idi, wannan ce irin tambaya ce.
Ina so ne in tantance kafin in san wani irin mataki zan ɗauka.
To in ban da abinka, uwa ɗaya uba ɗaya jini ɗaya, ta za a yi ka haɗa ni alaƙa ku da ku? Ai kai ka fi kusanci da su mana a kaina.
To abin da nake so da kai, ka fita sabgar Yaya Bello. Ka daina shigar mana gida. Mu da muke yan uwansa, don haka in ka bi mu ko jari ne sai mu baka in ka bi mu talalama. Amma ba wai ka zo kana wani shishige mai kana wani bishishige mana gida ba. Don haka maganar shiga gidanmu na riga na hana ta, na yanke alakanka da shiga gidanmu. Duk wani abu da kake da buƙata gwara kai magana mu baka, ka ƙyale mu mu ci gaba da gudanar da sabgoginmu.
Idi kenan. To na ji kuma na fahimta. Yanzu kana so in faɗa wa Yaya Bello kenan yanzu turo mu kuɗi ya riƙa turo muku kare turo mu. So na fahimci cewar gaba ɗaya kun tara hankalin kafin kuɗi. Si Idi. Ana son kuɗi.
Ai ko shakka babu, domin ba fin mu kai wayewa ba ko ilimi. Domin mu ma dan wayayyu ne da kake ganin mu, kuma mun sani duk wata hanya da za a bi idan an turo wannan kuɗaɗen, mun san hanyar da za mu bi mu cire. Mu kuma yi masa abin da ya dace da shi, ba wai sai an shigo da wani bare ba. Don haka ka kula.
Shikenan Idi, na ji daɗi da kuka yi mizanin kishin ɗan uwanku. Kar ku damu, zan tattauna da shi, duk yadda muka da shi za ku gani.
Za ka yi gulmar ka dai. Za dai ka yi gulmar ka dai, domin na tabbatar da duk abin da za ka faɗa ba za ka taɓa faɗin gaskiya ba. Za ka faɗi duk abin da za ka yi ne ta yadda za ka samu damar da za ka ƙara kanka nan komai da komai, ka zo ka hana mutane rawan gaban hantsinsu. Ka san dai halina ko? To wallahi wallahi dan na kawar da kai ba wani abu ba ne. Na bi ka talalama ne saboda Yaya Kadiri ya ce a bar komai a hannunsa. To ni kuma da kake gani babu yanda za in ɗaga maka kafa, kuma ba zan ƙyale ba. Na ƙyale ne kawai saboda, amma ina nan zan ci gaba da wasa takobi na. Wallahi kana kin bin umarni na zan sa takobi in gyara ma zama.
Shikenan Idi, zan ma uzuri, amma ka sani rayuwar da muke ciki rayuwa ce muke ta masu hankali ba ta dabbobi ba. In za ka yi kalmomi ka san irin kalmomin da za ka riƙa faɗa.
A sauya hanya in an samu rashin amana.
Kai, wannan fa magana fa ya caccaka min fa. Ko da yake dama ya samu ma saboda ya ga kawai na ɗaga mai kafa, ya ga ina bin shi talalama ko ba komai.
Zan bi shi ta hanyar da yake so.
Yau wata su ka dawo?
Iyaye Hajara, na dawo.
Amma ka duba ko ina baka same shi ba?
Wallahi ko ina na duba ban gan shi ba.
To ai ya kamata ka je gidan su mai rako, zaka same shi a can.
A'a, baya zuwa fa wannan gidan sai da daddare.
Kai. Ka san yadda za a yi?
A'a.
Ka je gidan su Jummai ka kira min ita, tunda ita da waya a hannunta sai ta zo ta gwada kira min shi ta gani.
Tun bari in sauri in ji.
Hajara, wai me ke faruwa ne tun jiya nake lura da ke kamar kina cikin damuwa?
Ba komai ina.
Ba gaskiya ba ne. Banza ai ba ta kai zomo kasuwa. Ko kina tunanin duk motsinki ba a ankara nake da shi ba? Me Umar zai miki ke turawa a kira shi? Neman me kike masa? Kuɗi ke so ki roƙe shi ya baki? Bello zai kira miki ki masa wani ƙorafin? To me yake faruwa ake ta ɗaga mutane hankali haka, Hajara? Ikon Allah. Wannan kuma wani sabon salon ne kika fito da shi Hajara, wai hura wuta da usur? Yaushe kika koyi irin wannan halin Hajara? Yanzu duk ƙoƙarin da nake a kanki bai ba kya gani sai kin ja min abun magana?
Ki haƙuri inna.
Ai ni kukan nake so in ji dalilin shi Hajara.
Kai ne kake mun komai, sake iya min Allah, ka riƙa min Allah kai maimai, kai ne masanina, Allah mai taimako.
Ya Umar.
Kai ne
Ya Umar.
Ah, Tasiu.
na wuni. An yi lafiya?
Allah ya lafiya lau.
A gida.
Daga ina ka?
Daga gida nake, kuma tun ɗazu nake neman ka. Dama ya Hajara ce ta ce in je in nemo ka. So ban same ka ba sai ta ce to in je in kira Jummai sai a kira ka.
To ina fata lafiya dai.
Gaskiya ban sani ba, kawai dai an ce ni dai in kira ka.
To yanzu gidan zaka waje ko kuma zaka tafi yau ne?
Ai tun da na ganka gwara mu tafi ko?
To yanzu Hajar ce ke nema ko ba?
A'a, Hajara ce take neman ka.
Faɗan gaskiya ta su ba laifi ne ba ko?
Ba wani laifi.
Ba laifi ne ba?
To ba laifin ne, ni kaga ban sani ba ai.
To shi kenan yanzu mu tafi kenan.
Mu je.
To mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Tasu. Yi tafiyarka. Umar.
Inna ina wuni?
Lafiya lau Umar.
Wani lafiya?
Lafiya kalau. Na ce lafiya Umar, me ke faruwa ne? Hajara take ta neman ka tun jiya.
Inna wallahi ban sani ba. Yanzu muka haɗu taso a waje yake ce min yanzu Hajara tana nema na.
Hajara, ga Umar ya zo. Faɗa mishi abin da kike so ki faɗa mai.
Ba komai.
Kamar ya ba komai Hajara? Ki aika a kirawo shi kuma ki zo ki ce ba komai? Yaushe kika canja hali ne? Yanzu duk ƙoƙarin da nake a kanki Hajara sai kin ja min baƙin jini a gidan nan?
Hajara, me yake faruwa ne? Inna, ko ba ta da lafiya ne?
Rashin lafiya Umar. Yanzu in ba ta da lafiya duk yawan mutanen cikin gidan nan babu wanda za ta iya zuwa ta gaya wa sai ta kira ka?
To inna a dai haƙuri. Hajara, me yake damun ki ne?
Ba komai.
Abin da ka bata shekaran jiya da daddare shine yake damunta, ga nan ta kasa zaune ta kasa tsaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kafin ka fara koran sheɗan, kanka ya kamata ka fara kora saboda kai ne babban sheɗan ɗin. Dama na yi gum da bakina ne saboda kar a ce na zama mai haɗa husuma. Amma yanzu gashi cikin ruwan sanyi shukar da kuke yi ta fara fidda 'ya'ya.